To ni'ima ce ta Allah. Karatu ne ko wannan na addini, wannan haddan Qur'ani, da ka ga wani za ka iya bashi shafi 7 ya je ya haddace yau ya kawo, sai ka samu yayansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko rabin shafi ka bashi ba zai iya haddacewa ba. Baiwa ce ko ba baiwa ba ce? To kar ka yi amfani da wannan ka dinga cewa mutane jahilan banza, ɗibgaggu, wawaye. A'a, falala ce kawai ta Allah. Kai idan aka yi karatun sai ka gane abinda ka gane a rana ɗaya, wani sai a yi wata ana koya mishi bai gane ba. Rukuni na biyu na godiya ma Allah, ka faɗa da bakinka Allah ya maka ni'ima. Shine ma'anan fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Kafin Allah ya karɓe ka a matsayin mai godiya, sai ka furta cewa Allah ya maka ni'ima. Abinda malamai ke cewa, in za ka faɗa, ka faɗa wa masoyanka, amma dole sai ka faɗa. Ka ce alhamdulillah, yanzu ina gane karatu, alhamdulillahi damina ta yi kyau, alhamdulillahi yanzu kasuwa muna samun alkhairi, alhamdulillahi. Wannan ni'iman sai ka faɗa da bakinka Allah ya maka ni'ima. Kuma za ka faɗa ne a babi na godiya ma Allah, ba babi na alfahari ba. Shi yasa annabi sai ya ce ana sayyidu waladi adam yawmal qiyama, sai ya ce wala fakar.
Allahu akbar.
Ni ne shugaban 'ya'yan Adamu ranar kiyama. Sai ce ina faɗa ne na falala da Allah ya mun, ba alfahari nake yi ba. Abu na uku, wannan falalar da Allah ya makan ka yi amfani da ita kuma ka taimaki addininsa. Wannan su ne rukunai na godiya ma Allah. Ba wai ka shiga ɗaki ka cika za ka share hannu ka ce alhamdulillah shine godiya ma Allah. Wannan ma kaya ba Allah ya maka, amma dai a shukur sai ya cika waɗannan rukunai guda uku. Jama'a muna ji? To idan kai haka ka yi godiya ma Allah, don Allah ya ce in ka yi godiya zan ƙara maka, in ka yi godiya zan daɗa maka. To Allah na faɗan halin ɗan adam yadda yake mu'amalantar mahaliccinsa. Galibi ɗan adam in ka gana alaƙa da Allah alaƙa mai kyau, to ya shiga matsala ne. Nan ne zaka gan shi yana azumin nafila, nan ne zaka ga yana yawan tashi da ya ƙiyamun laili, nan ne zaka ga yana yawan karanta alƙur'ani. Da zaran matsalolinsa sun warware sai ya yi watsi da Allah. Allah ya ce wa idza massal insana durrun, idan cututtuka suka addabi dan adam, matsaloli suka addabi dan adam da ana, Allah ya ce sai ya kama roƙonmu. Thumma idza khawwalnahu ni'matan minna, sannan idan muka canza mishi da wata ni'ima daga wajenmu, kala sai ya ce innama utituhu ala ilmin, an ban wannan falala ce saboda ilimina. Sai ɗauka basirarsa, ƙoƙarinsa yasa ya samu falalan. Allah ya ce a'a, ba haka ba ne, baiwa ce kawai na maka, baiwa ce kawai na maka, inji Allah. Innama utitu ala ilm, sai ce kawai bisa kwarewa na ilimi na da sanin harkan kasuwanci yasa na samu. Allah ya ce bal hiya fitnatun, Allah ya ce a'a, ba kwarewar ka bace, ba ilimin ka bace, hiya fitnatun, Allah ya ce jarraba ce, dama za mu baka ne don mu jarrabe ka. Allah ya ce jarraba ce, in an baka mulki jarraba ne, in an baka dukiya jarraba ce. Bal hiya fitnatun, Allah ya ce a'a, ba kwarewarka yasa aka baka ba, amma jarraba ce. Allah ya ce walakin na aktharahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane Allah ya ce ba su san haka ba. Jama'a mun fahimta? Jarraba ce. In ka ganka da dukiya jarraba ce, in ka ganka da mulki jarraba ce. Haka ya faru da Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam. Wata ran yana fadarsa haka a cikin jama'arsa. Annabi Suleiman shine shugaba jagora na mutane, na aljanu, na tsuntsaye, duk abin da ke karkashinsa shine shugabansu. Lokacin da ya aika ma Balkis takarda cewa ta zo ta musulunta da jama'arta ko kuma su ga bacin zuciya, ƙarshe suka yanke shawara za su zo su musulunta a fadar Annabi Suleiman. Lokacin da Balkis ta yi dab da shigowa fadar Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, sai ya ce wa mutanensa a fadarsa,
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Suleiman da ya kalli jama'arsa da Allah ya shugabanci a kansu, ya ce ya ku jama'ata, ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin, waye zai iya zuwa ya ɗauko mun gadon Balkis kafin su iso fadata suna masu miƙa wuya? Shi fa yana can wajen Sham ne, su kuma suna can Saba'i ne.
Na'am.
Tana kuma dab da shigowa fadar. Ayyukum ya atini bi arshiha, ya ce a cikinku wa zai iya zuwa ya ɗauko mun gadonta? Ba tana da gado ba? Ba ku ji da Hausa ma ana ta Balkisu mai gadon zinare ba? To Alhuda huda ya kawo mishi labarin walaha arshun azim, tana da wani babban gado. Sai ya ce a cikinku wane ne zai iya kinkimo mun wannan gadon ya kawo mun fadata kafin ta iso nan tana mai miƙa wuya ma Allah? Ƙala ifiritun minal jinni, sai ifiritu wadda yana daga cikin jinnu, ifiritu ma dawakin aljan, sai ya ce ma Annabi Suleiman, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, zan je na ɗauko maka gadon kafin ka tashi daga inda kake zaune, ma'ana kafin a tashi a majalisi zan je in zo da gadon.
Na'am.
Annabi Suleiman sai ya ce mishi ai za a bata lokaci, kafin lokacin tashi ai sun iso fada.
Na'am.
Wa qala allazi indahu ilmun min alkitabi, sai wani a fadar da Allah ya bashi ilimin littafi sai ya ce ma Annabi Suleiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ya ce zan je na ɗauko gadon kafin ka kyafta ido. Annabi Suleiman ya ce mishi kyafta ido, ya ce kyafta ido, kyafta ido, ya ce kyafta ido.
Na'am.
Annabi Suleiman sai ya rufe idon sai ya buɗe, sai ga gadon a gaban shi.
Allahu Akbar.
Allah ya ce falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da Annabi Suleiman ya ga gado tabbaci a gabansa, kala sai ya ce hadha min fadli rabbi, ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na, liyabluwani, kuma Allah ya ban wannan fawa ne akan mutane, liyabluwani, ya ban fawa ne akan aljanu don ya gwada ni. Kun ji ko masu mulki?
Na'am.
Sai kaga a ma'aikata ga mutum sama da 500 duka kai a sama da su. Allah gwaji zai maka. A cikinsu akwai wadda ɗansa zai hau wannan kujerar.
Allahu Akbar.
Jarraba ce. Ƙala Annabi Suleiman ya ce hadha min fadli rabbi, wannan hore mini da aljanu da Allah ya yi, wannan hore min da waɗannan bayi da Allah ya yi, nake sa su aiki suna yi, cikawa umurni da cikawa, min fadli rabbi, ya ce falala ce ta Allah, liyabluwani, kuma Allah ya ban wannan daman ne don ya gwada ni. To kaga wanda yake mai addini shi ya san shugabanci jarraba ce.
Na'am.
Ya san shugabanci jarraba ce. Mulkin Annabi Sulaimanu ya wuce ko bai wuce ba?
Ya wuce.
Ya wuce.
Allahu Akbar.
Ya wuce. Ya wuce. Ba a taba mai mulki da ya ɗana mulki a duniya irin Annabi Suleiman ba. Ya wuce ko bai wuce ba?
Ya wuce.
Ya wuce.
Allahu Akbar.
Yalla ɓoye haka naka zai zo ya wuce.
Ainu.
Kullum muna ba da misali, masu mulki inda suna ɗaukan wa'azi a ofishinsu, wa'azi ya ishe su. Duk wata sakatariya da ka sani ta local government, wani government house, fadan shugaban kasa, kana shiga sakatariyan za ka je ka samu hotunan waɗanda suka taɓa chairman a local government din. Wani lokacin da ya shiga office din ya zama chairman din, baka gama secondary school ɗinka ba.
Ainu.
Ya wuce ko bai wuce ba? Wani tsakanin hotonka da hotonsa ya kai hoto 15. To kai ma haka wata ran yalla ɓoye tsakaninka da hoton mai ci ya kai hotuna 20.
Allahu Akbar.
Wani ya yi gwamnan, kujeran da ka zauna ya zauna, umarnin da ka bayar ya bayar, yanzu kashinsa ya yi fari a cikin kabarinsa.
Allah ya saka.
To duk mutum idan ya san Allah, duniya a hankali yake binta. Duk mutum idan ya san Allah, duniya ɗorin ɗosano ne. Duniya ɗorin ɗosano ne. Ta zirɗe da mutane da yawa. Ta zirɗe da mutane da yawa. Allah ya ce bal hiya fitna, Abinda muka baka na dukiya, abinda muka baka na mulki, Allah ya ce jarraba ce, walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah ya ce amma dai mafiya yawan mutane ba su sani ba. Qad qala alladhina min qablihim, Allah ya ce ai waɗanda suka gabace su, Allah ya ce su ma sun faɗi irin abin da su ma suka faɗa. Ka ce ilimin ka ya baka matsayi, falalarka ta baka, a'a. Allah ya ce kad qala alladhina min qablihim, waɗanda suka gabace ka, Allah ya ce su ma sun faɗa. Fama agana anhum ma kanu yaksibun. Allah ya ce amma abinda suka tara, abinda suke da shi a hannunsu, Allah ya ce bai wadatar da su komai daga azabar Allah ba. Malam Karuna, Karuna, ka san dai Karuna mai kuɗi ne. Shi Karuna Allah ne ya ce mai kuɗi ne, ai ka san mai kuɗi ne. Nasiha, nasiha ‘yan uwansa suka zo suka yi mishi nasiha, saboda yadda suka ga yake fataka, yadda suka ga ya ɗauki duniya a ka. Idh qala lahu qaumuhu la tafra.
إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka.
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Allah ya ce idh qala lahu qaumuhu la tafra, mutanen shi suka same shi suka ce mishi Karuna, kar ka yi fariya da dukiya, ka ce a kama wancan, ka ce a daki wancan ba komai, ka ce la tafra. Suka ce kar ka yi fariya, inna Allah la yuhibbul farihin. Me dalili? Suka ce saboda Allah bai son masu alfahari. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, abinda Allah ya baka na dukiyar nan ka nemi gidanka na lahira da shi.
Allahu Akbar.
Kun ji nasihan da suka mishi? Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, mutanen shi suka ce kar ka yi fariya, inna Allah la yuhibbul farihin, Allah bai son masu alfahari. Wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nema da abinda Allah ya baka na duniya, na rayuwar duniya, gidan lahira. Ma'ana dukiyar kan nan ka yi sauri ka nemi makwancinka da ita. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, abinda Allah ya halatta maka a duniya ka yi rayuwa da shi, kar ka yi watsi da shi, ka amfani abinda Allah ya halatta maka. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata ma bayin Allah yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ardi, kar fa ka yadda ka yi amfani da dukiyarka wajen yaɗa barna a bayan ƙasa. Ka san wani idan Allah ya bashi dukiya sai ya gina sinima.
Na'am.
Wani idan Allah ya bashi dukiya sai ya kafa tim ɗin ƙwallo. Wani idan Allah ya bashi dukiya sai ya gina wuraren da za a saba ma Allah. Wala tabghil fasada fil ardi, suka ce karfa dukiyar da Allah ya baka ka yi amfani da ita wajen fasadi a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah bai son mabarnata. Kala sai ya ce musu innama utituhu ala ilmin indi, ku daina wani kawo mun maganan Allah Allah, ni kawai kwarewa na a harkan kasuwanci yasa na samu dukiyata.
Na'am.
Abin da ya gaya musu kenan. Abin da ya gaya musu kenan. Innama utituhu ala ilmin indi, yace an ban wannan dukiyar ne saboda kwarewa ta ilimin da nake da shi na abin da ya shafi economic, sanin tattalin arziki, yadda za a juya dukiya. Ya ce abin da ya sa na samu kenan. Ƙarshe jama'a sai ga dukiyar ta zama asara. To shine Allah ana yake cewa fa asab qad qala alladhina min qablihim, ai waɗanda suka gabace su, Allah ya ce su ma sun faɗa. Fa ma agana anhum ma kanu yaksibun, abinda suka tara a duniya Allah ya ce bai amfane su ba, bai wadatar da su ba. Fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, Allah ya ce sai sakamakon abinda suka aikata mai muni sai ya same su. Wallazina zalamu min haula'i, Allah ya ce to haka wanda suka yi zalunci daga cikin waɗannan, ma'ana na cikin al'ummarka, sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu, su ma sakamakon mummunan aikin da suka aikata zai same su. Wa ma hum bimu'jizin, Allah ya ce su ma ba masu kubce ma Allah bane.
Tunda Fir'auna bai kubce wa Allah ba, Hamana bai kubce ma Allah ba, Karuna bai kubce ma Allah ba, Adawa ba su kubce ma Allah ba. Allah ya ce to wallazina zalamu min haula'i, waɗanda suka yi zalunci daga cikin al'ummarka, sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu, su ma sakamakon mummunan aikin da suka aikata zai same su. Wa ma hum bimu'jizin, Allah ce ba za su iya tsere mana ba.
Allahu Akbar.
Awalam ya'lamu anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir? Shin basu lura bane Allah na shimfida arziki malala ma wanda yake so, ya kame daga wanda bai so? Malam, ita dukiya ba ta alaka da basira ko jahilci. Dukiya ba ta alaka da mai wayo ko wawa.
Na'am.
Shi yasa yanzu zaka je ka samu mutum sunansa da boko ba zai iya rubutawa ba, amma yana da rokoki sun fi 80.
Ainu.
Haka ne ko ba haka ba? Za ka samu mutum yanzu digirinsa biyu yana yawo a gari bayi da aikin da zai yi.
Na'am.
Ina ƙarshen wayo kenan. To bayi da shi. In ya je gaishe da yarsa sai ta ɗauki ɗan 500 ko 2000 ta bashi, kuma digiri yake da shi.
Ainu.
Ga wani kuma sunansa da boko ba zai iya ɗaurawa ba, yana da shanu 1000.
Allahu Akwai.
Ko babu? Kai kuma turanci har ta hanci. Amma babu komi.
Allah ya saka.
To malam, kaso ne na Allah.
Allahu Akbar.
Kaso ne na Allah. Shi Allah in ya tashi kasawa har abokan gaban sama yana basu.
Ainu.
Wadda ba su son sama yana ɗauka ya basu. Awalam ya alamu anna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah ya ce ba su sani bane Allah na shimfida arziki malala ma wadda yake so, ya kame daga wadda yake so. Sai ka samu gidan annabin Allah ana wata 3 ba a ɗora abinci ba. Allah baya son sa ne? Allah na kasa dukiya ne a bisa jarraba. Wani Allah ya jarabce shi da dukiya, wani Allah ya jarabce shi da talauci, kuma duka jarraba ne. Duk wanda ya ci jarrabawan ya tsira, kuma duk wanda ya faɗi daga jarrabawan ya halaka. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yu'minun. Allah ya ce a cikin waɗannan ababa da muka karanta, Allah ya ce akwai ayoyi, ma'ana akwai ababen ɗaukan wa'azi ga mutanen da suka yi imani da Allah. Allah ya samu a cikinsu.
Amin.
Allah ya albarkace mu.
Amin.
To jama'a, yau za mu ajiye tafsirin Qur'ani.
Allahu Akbar.
Tsakani da Allah, cikin wannan sati karatun da muka yi na wannan sati duka daddaurewa nake mu yi karatu.
Allah ya ƙara mana.
Waɗansu idan sun mazo sun same da rana ko sun zo gaishe ni sukan yi mamakin yadda na kan zo mu yi karatu. To amma da cikin ikon Allah duk lokacin da za mu yi karatun kuma sai in samu sauƙin yanayin jiki.
Allahu Akbar.
To a bisa al'adar mu dama 27 muke rufewa, amma da yau din za mu rufe shi a 25 insha Allah. Muna roƙon Allah ya amsa mana abin da muka yi, abin da muka karanta daidai Allah ya sa mu yi musharaka a ciki.
Amin.
Wadda muka yi kure, ni ban gane kuren ba, ku ba ku gane ba, Allah ya yafe mana.
Amin.
Kuma ya ba mu ikon karanta daidai nan gaba idan za mu karanta.
Amin.
Allah ya albarkace mu. Har yanzu muna da sauran kwanaki a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan.
Na'am.
Kwanaki kuma da aka fi sa musu tsammani na Lailatul Qadari a cikinsu.
Allahu Akbar.
‘Yan uwa, mu tashi, mu tashi. Waɗannan kwanaki ba kwanaki ba ne na lalaci, kwanaki ne da ya kamata mu tashi da zuciyarmu mu fuskanci mahalicinmu, mu tuba zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu yi istighfari, mu roki Allah alkhairinsa duniya da lahira, mu roki Allah alkhairin duniya, mu roki Allah alkhairin lahira, mu yi addu'o'i makayukanmu, mu yi addu'o'i wa iyayenmu da malamanmu, mu yi addu'o'i wa ƙasanmu da shugabanninmu.
Insha Allah.
Wannan ƙasa tamu tana bukatar addu'anmu. Muna tawassuli ya Allah da waɗannan karatuttuka da ibadodi da muka yi a cikin wannan wata. Allah, muna tawassuli da waɗannan karatuttuka, muna tawassuli da ibadodinmu da azumominmu. Allah ka saukar da albarka a kanmu. Allah ka mana afuwa, Allah ka mana gafara. Allah ka mana afuwa, Allah ka mana gafara.
Amin.
Allah ka sa albarka a cikin rayuwarmu da zuriyarmu.
Amin.
Allah ka albarkaci malamanmu da iyayenmu.
Amin.
Allah ka saukar da albarka a cikin wannan ƙasar mu.
Amin.
Allah ka saukar da albarka a cikin wannan ƙasa.
Allah ka albarkaci wannan ƙasa da albarkacinka Allah. Allah ka albarkaci wannan ƙasa da albarkatunka Allah. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah, muna tawassuli da ibadodinmu, Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Waɗanda suke da mummunan nufi akan ƙasar nan, Allah ka mayar musu da kaidin su kansu. Allah ka zaunar mana da wannan ƙasa lafiya. Allah ka albarkace ta. Shugabanninmu, Allah ka albarkace su ka musu jagoranci na alkhairi. Allah ka albarkace su ka musu jagoranci na alkhairi. Allah ka musu jagoranci da za su jagorance mu mu tsira su ma su tsira. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar yaɗa waɗannan karatuttuka irin MYCD, irin Darul Islam, muna musu addu'a Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Allah ya albarkace su. Allah ya sa waɗannan aiki da suke yi ya zama cikin mizanin ayyukansu na alkhairi da za su samu tsira a ranar alkiyama. Su ma kafofin watsa labarai waɗanda suka ɗauki nauyin yaɗa waɗannan karatuttuka, da su da ma'aikatansu, muna musu fatan alkhairi. Allah ya musu albarka. Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Musamman Talha Hamid Bello na BRC da Baffa Umar Misau, tsakani da Allah suna ba da gudumawa fiye da duk yadda muke tsammani. Muna roƙon Allah ya musu albarka. Allah ya sa su gama aikinsu lafiya. Allah ya kawo musu ɗaukaka a cikin ayyukansu. Allah ya albarkaci zurriyarsu. Allah ya sa su ma su wanye lafiya. Su ma waɗannan gidajen rediyo da gidan TV, Allah ya albarkace su. Muna roƙon Allah ya albarkace mu baki ɗaya. Yan uwa waɗanda suka ba da gudumawa wajen yada waɗannan karatuttuka, muna musu addu'a Allah ya albarkace su. Ba zai iya mu iya lissafa waɗanda suke ba da gudumawa ma wannan da'awa ba. Idan kaga yadda mutane suka damu da da'awan nan da yadda suke ba da dukiyarsu domin yaɗa karatuttukan nan, banda addu'a babu abin da za mu iya saka musu da shi. Muna roƙon Allah ya sa albarka a dukiyarsu. Allah ya ɗaukake su da ɗaukakarsa. Allah su ma ya albarkaci dukiyarsu. Allah ya albarkaci zurriyarsu. Allah ya sa mu yi musharaka a cikin wannan aikin alkhairi. Kamar yadda muka faɗa a sati da ya wuce, an sassanar cewa gwamnati ta bibbiya kuɗin karatuttuka da aka saka a gidajen rediyo. To wannan amana ce. Mu dai mu muka biya kuɗin karatunmu da kanmu, mu ko kwabo gwamnati bata biya mana ba. Wannan kuma amana ne, saboda wadda suka biya dukiyarsu domin a saka karatun, kaga kar su ɗauka cewa mu ma gwamnati ne ta biya bayan sun taimaka. Saboda kuɗin mu muka ɗauka muka biya kuɗin karatun mu aka mana yare. Wadda kuma gwamnati ta biya musu, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya saka mata da alkhairi. Dukkan mu Allah ya albarkace mu duka, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma idan Allah ya kai mu bayan sallah da sati 2, za mu fara karatuttukan goron sallan, domin bayan sallan akwai tafiye-tafiye da nake so ne. Insha Allahu in an yi sallah ranar Alhamis, to Alhamis ta biyu ta gaba za mu zo mu yi karatun goron sallah a nan. Idan kuma ran Juma'a aka yi sallah, to Juma'a sati 2 na sama za mu zo mu yi goron sallah na farko a masallacin nan, wadda mun mishi take da "Duniya fure take bata 'ya'ya". Eh, duniya fure take bata 'ya'ya. Saboda haka za mu zo mu gabatar in ran Alhamis ne, wata Alhamis ta sama, wata ta sama, za mu zo mu gabatar da darasin. In kuma Juma'a aka yi sallah, to wata Juma'a, wata Juma'a ta sama da za ta sake zuwa, za mu zo mu gabatar da darasin. Da fatan Allah ya mana muwafaka. Allah ya sanya, Allah ya sa mu wange lafiya. Allah ya albarkace mu. Allah ya saukar mana da albarka baki ɗayan mu. Ibadodin da muka yi, Allah ya karɓa mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.